Alhamdulillah jama'a. Wato jama'a, wannan ita ce hujjar da zamu ci gaba da kawo muku akan cewa shugaban ƙasar Turkiya Erdogan mugun munafiki ne, shirye-shiryen yaƙar jamhuriyar musulunci yake, ba wai yaƙar ƙasar mamaya ba. Wannan 'yan jaridan Al Jazeera ne suke masa tambaya a ƙasarsa, inda suke tambayarsa cewa me zaka faɗa akan mashigar Hormuz, inda Erdogan ya fito ya tabbatar wa duniya cewa ba za su zuba ido suna kallo jamhuriyar musulunci ta rufe bakin ruwan Hormuz ba, ta hana kowane jirage wucewa, a dinga karya tattalin arzikin ƙasarsu, kuma sannan a durƙusar da su ga baki ɗaya. Yace inda halin yanzu ga jamhuriyar musulunci ta rufe bakin ruwan Hormuz, babu wani jirgi ɗaya da ya isa ya wuce, wannan ba ƙaramin illa bane a tattare da su. Yanzu ko a arzikin su yana karyewa, suna shiga cikin wasu masifun da ba su saba gani ba, ba kamar lokacin da bakin ruwan Hormuz ɗin yake buɗe ba. Shugaban ƙasar Erdogan an ƙara tambayarsa da cewa to wani mataki za ku ɗauka, inda ya ce za mu ɗauki mataki ƙwarara ta hanyar sulhu. Idan hanyar sulhu na da yarjejeniya bai sa an buɗe bakin ruwan Hormuz ba, to za mu iya amfani da ƙarfin iko da kuma ƙarfin yawa da kuma ƙarfin makamai wajen buɗe bakin ruwan Hormuz. Kun ga a taƙaice yana tura wa jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, sako ne da niyyar cewa nan gaba, target na gaba, ba za a yi faɗa da ƙasar America bane ko kuma munafukan ƙasashen Larabawa ko kuma wasu ƙasashe daban, zai fito gadan-gadan a matsayinsa ne wajen ya yaƙi jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran. Wannan su ne kaɗan daga cikin hujjojinmu da muka kawo muku, kuma za mu ci gaba da kawo muku. Ala kulli halin dai za mu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama.
Labarai da ke yawo a kafafen wato yaɗa labarai yau shine North Korea ta cilla wato missile, bata faɗa ko ina ba sai dab da kusa da ainihin wato ofishin Prime Minister na Japan. Sa'anan North Korea ta fitar da rahoton cewa wannan wato kuskure ne. Wai kuskure ne. Missile fa aka jefa saboda gwaje-gwajen da ainihin wato ta saba tana yi, sai ga missile ya ainihin wato sauka wato kusa da ainihin wato ofishin wato Prime Minister na Japan. To sai dai ta ce kuskure ne. To a yanzu ana nan ana ta ainihin wato bincike a gano shin kuskuren ne ko ainihin wato da gangan ne. To sai dai ni a fahimta ta, yaya za a yi a ce missile ainihin wato missile dai an jefa ta ya zamanto in ba dai an seta ta bace? Domin missile tana da wani abu, yanda aka ainihin wato fuskantar abin na fuskantar da ita, a nan za ta tafi. To amma me kuka fahimta game da wannan lamarin? Ba domin North Korea ta zama abin da ta zama ba, da ce wata ƙasa ce, ina tabbatar muku da yanzu ainihin wato ana nan wannan ƙasan da ta aika wannan abin da an yi kulikulin wato rakiya da ainihin wato wannan ƙasai. To amma kowa ya sani, kana taɓa North Korea to sunan ka sorry. Ta da ce kuskure ne. Menene ra'ayinku akan wannan al'amari? Allah subhanahu wa ta'ala, mu dai addu'an mu ko da yaushe shine Allah ka ba mu duniya aminci da zaman lafiya. Ku yi share wannan video, mu haɗu a comment section. Tsohon wato shugaba wanda yake kula da yaki da ta'addanci na ainihin wato America, Joe Kent, ya sake fito yana ainihin wato ba ma shugaba Trump wato shawara kamar yadda ya saba yana bashi cewa ya fice ga barin wato yaki da Iran shine alkhairi ga ainihin wato makomar America, ko kuma ya ci gaba da yaki ya jefa America cikin hali wanda ainihin wato America sai ta zama abin tausayi. In ji wa? In ji Joe Kent. Ya ce idan aka kuskura aka ci gaba da yaki da Iran a irin wannan hali da ake ciki, ya ce na farko Iran sai ta tona ma America asiri. Sau nawa kuma? Ya ce sai ta tona ma America asiri, sa'annan kuma zai sa ainihin wato America ta faɗi warwas, wanda ainihin wato tattalin arziki, ƙarfin soja, faɗa a ji a duniya, ma'ana maganan superpower zai yi losing. Shi yasa Joe Kent ya ce America, ma'ana Trump, ya fice daga wannan yaki da Iran a kowane hali, a halin kaka, kowane irin menene, wani hali ne, su fice ga barin wannan yaki shine alkhairi ga makoman America. A dalilin yaki da America ne ma Joe Kent wato Shugaban kula da ainihin wato yaki da ta'addanci na Amerika, dalilin yaki da Iran ne ma ya sauka ya bar wannan wato makaminsa. Ya ce bai gan dalili, bai gan kuma nasara da kuma ci gaba akan wannan al'amari ba. Ya ce duk ƙaryan da ake yi wa Trump, ake yi wa Congress na America cewa ana nasara na wayar sauransu, ya ce wallahi su daina. Menene shawarar ku game da wannan lamari? Ku yi share wannan bidiyo. Allah ka ba ma duniya aminci da zaman lafiya.
To fa jama'a, ga labari mai daɗin ji. Wato yanzu yanzu nan Chief Army na ƙasar Pakistan ya ziyarci ƙasar Iran domin isar da saƙon ƙasar Amerika. Jama'a, ƙasar Amerika a kowane irin hali, a kowane irin yanayi, tana so ta koma zaman tattaunawa na sulhu tsakaninta da ƙasar Iran. To babu ta da za a iya samun ko wato a sanar musu idan ba ta hannun Pakistan ba. Yanzu haka Chief Army of Staff na ƙasar Pakistan ya dira a ƙasar Iran domin ya isar da wannan saƙo. Amma babban abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin Iran za ta karɓi wannan saƙo ta yadda a koma teburin sulhu da ita, ko kuma za ta karɓa ba? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, sannan ku danna mana follow domin samun labarai da zafi zafin su da zaran sun fito. Allah ya sa mu dace.
Wato jama'a, idan kana bibiyan yaƙe-yaƙen nan, sai ka dinga kallon abin yadda ka san almara, kuma sannan ka dinga kallon abin yadda ka san wani shirin fim. Wai a ɗazu-ɗazun nan muka hango wata doguwar wasiƙa wanda aka tura wa Jamhuriyar Musulunci da kuma ba ta goron gayyata akan ta zo ta shiga haɗin gwiwan ƙasashe wanda ake tabbatarwa tsakanin Turkiya da kuma Pakistan da kuma ƙasar Masar da kuma ƙasar Saudiya, wanda suke niyyar haɗin haɗaka na sojoji wajen yaƙar maƙiyansu. To cikin ikon Allah, ɗazu-ɗazun nan aka hango ta doguwar wasiƙa wanda aka tura Jamhuriyar Musulunci akan ita ma ana gayyatar ta ta shigo wannan haɗakar. To jama'a, wa za a yaƙa kenan? Sai ka rasa waye maƙiyin, sannan kuma waye masoyin, kuma wa za a yaƙa, kuma dan me za a yarjejeniyar? Su kansu sun rasa inda za su je, su jefa nan, su kama nan, sun rasa mi za su kama ko mi za su ce wa duniya, sun rasa ma wa za su yi. Mu dai a taƙai yanda muka ɗauko muka yanda muka san yanda wannan wa yanda muka san yaƙe-yaƙe na duniya, sannan kuma muka san yanda ake munafurtar duniya, ake so a canja duniya tunani. Duk wanda aka ce masa ga haɗaka nan, ya san dan me aka yi haɗakar. Duk wanda aka ce mai ga haɗakar nan, ya san da cewa an yi wannan haɗakar ne ba dan yaƙar ƙasar American ba, sannan kuma an yi wannan haɗakar ne ba dan a yaƙi ƙasar mamaya ba. Duk wanda yake bibiyan mu ya san dan suwa aka yi wannan haɗakar. Amma kwatsam sai gashi an wayi gari an tura wa Jamhuriyar Musulunci doguwar wasiƙa akan cewa ita ma ana burinta, ko kuma ce ana buƙatar ta akan ta zo ta shiga wannan yarjejeniya ta haɗakan sojoji. To mu yanzu abin ya kulle mana kai. Sun rasa inda za su kama ne, ko kuma me suke tunani ne, ko kuma niyyar da suka yi yadda suka ɗauko haɗin gwiwar nasu, sun ga abin ba riba ne, suke so su kauce su juya abin ya zama na alkhairi ba kuma na kairi ba. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya. Haka muke bukata. Ya nuna mana munafukan musulmai kuma haɗa da su a gama da su duka.
Wato jirgin ƙasar Amurka mai matuƙar mahimmanci wanda ake kira E3G Central AWACS, wato Surveillance and Command Platform, ya yi batan dabo a Strait of Hormuz. Wannan ya zo bayan da jirgin ya yi passing wani Flight Radar 24 signal wanda ake kira 7700 code. Wato ƙasar Russia ta bankaɗo wannan sirrin, yadda ta ce wato jirgin bayan ya yi passing wannan code ɗin wanda international radar yake nuna cewa jirgin yana buƙatar taimako, yana cikin haɗari, kwatsam sai jirgin ya ɓata a radar. Duk da ƙasar Amurka ba su ce komai ba, kuma ƙasar Iran ba su fito sun ɗauki alhakin faruwan wannan lamarin ba. Wato a yaƙin kwana 40, ko kuma ku ce Ramadan War, ƙasar Amurka ta rasa irin wannan jirgin mai matuƙar mahimmanci a Prince Sultan Air Base. Wannan jirgin yana da matuƙar amfani a yaƙin zamani, yana ɗauke da wato 30 foot dome a samansa wanda yake juyawa, wanda yake bada 430 km coverage. Wato wasu suna iya kiran shi eye on the sky. Wato ga wanda ba san me muhimmancin wannan jirgin ba, na farko wannan jirgin wato kamar wani flying command center ne na soja wanda yake coordinating jiragen yaƙi a sama, kuma yana ba su reach wanda duk wani da aircraft da drone da missiles wanda za a cillo shi gaba ɗaya, wannan aircraft din zai iya gano shi kuma ya ba da target yanda jirage ko kuma air defense za su iya harbo shi. Wato wannan jirgin kuɗinsa ya kai dala miliyan 500. Wannan shine na biyu a wannan yaƙin Wanda ƙasar Amurka ta rasa shi a tsakiyar wannan yaƙin da ake da ƙasar Iran. To, ko za a iya ce ƙasar Iran ta baro jirgin Amurka a halin da ake ciki? Lokaci ne zai faɗa.